Wannan assalamu alaikum rahmatullah. Gaskiya ne. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne yake tsara komai, kuma shi ya tsara komai, yake tafiyar da kowane irin al'amari. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa wal banina wal qanatiril muqantarati minadh dhahab wal fidda. Hey, Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya sanya ma maza sha'awa daga mata. Saboda haka 'yar uwata, ki yi haƙuri. Complain yana yin yawa. A kira waya, a turo saƙo. Malam, ba abin da na rage jikina. Duk wani abu da ya shafi gyaran jiki da kyautatawa da biyayya ina yi. Amma kuma mijina sai a ce wai yana neman mata. Wannan sha'awa da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana mu maza haka take. Sai dai kai ya danganta ga yadda za ka ɗauke ta kuma ka sarrafa ta. Abin da nake magana a nan shine ki yi haƙuri. Babu yadda za a yi ki raba namiji da son mace. Abin da ake so kawai shine addu'a. Ki riƙa yi ma mijinki addu'a. A matsayinki na mace, na uwar gida, mata, kina da matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ta yadda idan kika yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi addu'arki ga 'ya'yanki, ga mijinki. Kamar yadda uwa take ma 'ya'yanta addu'a. Sai ki ci gaba gaya wa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya natsan miki da mijinki. Shi so wani abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake sa shi a cikin zukatan mace, wato maza a kan mata. Ke bari in gaya miki, wallahi wani ko mata huɗu ake yi, kai ko 10 gare shi, sai ya ji sha'awar wasu matan. Sai dai ya danganta ga yanayin yadda ka tafiyar da wannan soyayya ga mata, ta yadda ka sarrafa shi da ƙarfin imaninka da kuma rashin imaninka. So da kulawa, za ka ji suna malam mijina yana kula mata. Wata kuma za ta ce malam mijina yana soyayya da mata. Wata kuma za ta ce kuma malam mijina yana neman mata. Wannan duk Hausa ce. To bari mu ɗauki na kulawa. Na gaya muku ku yi haƙuri. Babu yadda za a yi ka raba namiji da kula mace. Kamar yadda na faɗa, sai dai shi ya sarrafa zuciyar shi iya tsoron Allahnsa. Wani kulawa ne, za su yi chatting, su yi fira, ya kira ta a waya, ta kira shi a waya. Akwai kuma wanda kula mata yake yi. Za ka gan shi baya, ba fasiki ba ne, ba zina yake yi ba, ba kuma lalata yake da su ba, ba ko a'a, kawai shi a ɗabi'arsa ta sha'awarsa yana son ya kula mata. Daga ya mace mai kyau, ya mata, ya fira da ita, yi kaza, kaza, kaza. Akwai kuma mai neman mata, wanda a Hausa duk mutumin da an ce yana neman mata, ya'ani yana fasadi kenan. To wannan shine ƙololuwa wadda za mu iya cewa idan mijinki yana neman mata na fasadi har in ya tabbata, to kin shiga cikin babbar jarabawa. Sai ki ci gaba da addu'a Allah ya shiryar da shi. Kuma ku sani, wannan fasadi da yake yi da wannan neman mata da zinace-zinace laifi yake wa Allah subhanahu wa ta'ala. Laifi yake wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yana ɗaya daga cikin musifu da manya-manyan laifuffuka da maza suke wa kansu, musamman ko kana da mace ko ba ka da mace. Saboda haka ki ta addu'a, Allah Ubangiji ya shirye shi. Amma idan ya zamanto ya kai wata gaɓa gaya ta yadda dole sai manya sun shiga ciki, ta yadda za a iya taka ma abin birki, ga abin zai ƙazance, zai iya sa ki cikin bala'i ko ya jefa miki wasu cututtuka, to wakilai da waliyai wannan kuma nauyi ne a kanku. Ya zama wajibi ku fito ku yi magana. Akwai wadda yana neman matan amma za ga ita bai kula ta. Baiwa Allah za ta share sati 2, wata 1, wata 2, wata 3 a gidan miji, bai kula ta, bai sauraron ta, ko tana da buƙata. Amma kuma sai ta ga abubuwan da ake yi wanda ya wuce zargi. Wannan cin amana ne, cin haƙƙin aure ne. Allah ba zai bar wannan abu ba. Amma a dunƙule ina ba ku shawara, in dai mijinki ya tsare miki abubuwa, ci da sha da sutura da kuma wato mutunta ki da ke da 'ya'yanki da iyayenki, Ki yi haƙuri, ba komai ba ne namiji zai zo ya yi ku ce yana neman mata, yana kaza kaza. Mm-mm. Nasihata ta ƙarshe a gare ku shine ku guji ɗaukar wayan mijinku. A duk lokacin da kika sa ɗan ban duba mijin, wato wayar mijinki, to kin sawo wani ciwo mara warkewa, mara neman magani a zuciyarki kin dasa ma kanki. Domin wallahi za ki ga abin da baki taɓa tunani ba. Duk karatunsa, duk girmansa, duk sarautarsa, ko waye indai namiji ne. Saboda haka ba ruwanki da wayan mijinki. Allah ka shiryar da mu. Mu ne maza, mu muke da laifin. Kuma kuna da naku, amma mu ne jagorori. Dole ku yi ta haƙuri. Allah ya shiryar da mu.